Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labarai.
'Yan mata masu ziyartar ɗakin samari, musamman ranar bukukuwan sallah, sai a kiyaye kuma a kula. Kwanaki 2 bayan sallah, wata yarinya ta kira ni tana kuka, tana sanar da ni cewa akwai wani abokin saurayinta ya ɗauki hotunan su ita da saurayinta a cikin wani irin yanayi na soyayya ba tare da sun sani ba. Ta ce yana mata barazana da shi, sabida haka tana buƙatar taimakona. Da na ji batun babba ne, kuma ni ban gane da wa nake waya ba, sai na ce mata wannan ba batun da za a yi a waya ba ne. Tana kuka ta ce na faɗa mata inda nake kawai, ita za ta zo. Na sanar da ita, jim kaɗan sai ga ta nan ta zo a cikin adaidaita sahu. Abin mamaki, yarinya ce ƙarama wacce bata wuce 20 years ba. Ganin ta zo, na tashi daga inda nake, muka ja gefe tana kuka. A yayin da take bani labari, wai ta yi ma saurayinta abincin sallah ne, sai ya ce ta kai musu ɗakin abokinsa, a can ne za su ci abincin. Bayan ta je ɗaukan kwanukanta ne sai saurayin nata ya rinjaye ta har shaiɗan ya shiga tsakaninsu. Sai da daddare abokin saurayin nata ya kira ta ya ce ta je ta same shi a ɗaki. Da ta ƙi zuwa sai ya ce ta duba WhatsApp ɗinta. Tana shiga ta ga bidiyon su da hotuna ita da saurayinta a cikin yanayin da bai dace a yi hoto ba. Cikin takaici na kalle ta, na rasa mani ta ina zan fara. Ina shi saurayin ki ɗin? Na tambaye ta, ta ce min shi ta fara gayawa. Da farko ya nuna kamar ya damu, daga baya kuma ko ta kira shi wayar baya ɗaga wayarta, daga ƙarshe ma wayar ya kashe. Na ɗan yi shiru sannan na ce, to ni ta yaya zan iya taimaka miki a cikin wannan al'amari? Ke ma ba wani sabawa muka yi da ke ba balle samarinki. Ta ya zan iya hana su sake wannan bidiyo, domin na tabbatar da haɗin bakin shi saurayinki ɗin a ciki? Ta ce wai ta ji ana iya goge abin da yake cikin wayar mutum ba tare da ya sani ba, kuma an ce mata ni ne kawai zan iya yin wannan, don Allah in taimake ta, aurenta ya kusa, kuma idan suka sake bidiyon zai iya lalata komi. Sai na ƙara fahimtar cewa akwai laifinta kaso 70 a ciki. Wanda take soyayya da shi daban, wanda kuma za ta aura daban. Shaura kaɗan na kore ta wallahi sabida haushi da ta bani. Da na tuna za su iya amfani da hotunan wajen riƙa juya ta, sai ta bani tausayi. Na karɓi lambar su sannan na ce ta je. Bayan ta tafi na ɗauki lambar abokin saurayin nata ɗin na kira shi. Yana shiga kai tsaye ya kama sunana. Ban sani ba ashe yana da lamba na. Yana kuma kawo mini aiki wani lokaci. Muna gaisawa ya ce mini ya je wajen aiki na aka ce masa na tafi makaranta. Na ce masa eh, ya faɗa min inda yake, ina son yin magana da shi. Ya sanar da ni, na je na same shi. Bayan mun gaisa na ce masa akwai wani abin da ake cikawa, ya bani wayarsa bari na saka mishi a ciki. Babu musu ya bani sabida a lokacin suna tare da wasu suna hira. Na karɓa na koma gefe na buɗe gallery na bincika, ban ga komai ba. Sai na koma duba irin apps ɗin da yake amfani da su, sai na ga akwai Vault apps, wato apps ɗin da za ka iya ɓoye abu ba tare da wani ya gani ba a cikin wayarka. Na yi yunƙurin buɗewa sai na ga akwai security. Hakan ya tabbatar min cewa a cikin nan hotunan suke. Nan take na tura apps ɗin a wayana sannan.
Na goge na cikin wayarsa, na sake turawa a cikin wayarsa da na buɗe ta kai tsaye sai ta koma sabo. Na shiga ciki, nan na ci karo da hotuna da bidiyo daban-daban, ba ma iya na wannan yarinyar ne kaɗai ba, akwai na wasu 'yan matan da yawa wanda da shi kanshi a cikin hotunan ya ɗauka. Nan take na duba nashi aƙalla guda biyar, na yi marking ɗinsu, na tura su a wayana. Sai na miƙa masa wayarsa, ya ce mini, "Menene ka saka mini?" Sai na rasa amsar da zan bashi. Nan take wani tunani ya zo mini, zai iya kasancewa akwai wajen adana abu bayan app ɗinsa da na goge. Sai na ce, "Bani na nuna maka." Da ya bani, kai tsaye na shiga cikin email nashi, na bincika, ban ga komai ba. Sai na ƙara shiga Drive. Abin da ya rikitar da ni, hotuna da bidiyo da na samu a Drive ya ninka wanda na goge, su ma kaf na goge su. Sai na miƙa masa wayar, na ce masa ina zuwa. Yana kira na kawai na yi banza da shi, na tare a daidaita sahu na shiga na tafi. Bayan na sauka na kira yarinyar nan na huce haushin da ta bani. Ya za a yi kina mace wacce aurenki ya kusa har ki yadda ki yi wa wani banza can abinci wanda ba shi zai aure ki ba, har ma ki kai masa ɗakin abokinsa? Wannan wani irin rashin hankali ne? Ta ce min wallahi kuskure ne. Na ce mata wannan ya zama darasi a wajenki. Kaso 90 na samari idan suka kai 'yan mata ɗakin abokansu, ɓoye kyamara suke yi su ɗauki abin da ya faru. Na sanar da ita na je na goge su duka, sai ta kiyaye gaba ta yi ta godiya. Shi kuma wancan gayan daga baya ya kira ni ya ce min ya ga abin da na yi masa, amma duk na yi a banza, kuma yanzu ne zai tabbatar mana da cewa zai saki bidiyon ta. Na ce masa to mu je zuwa, yanzu da ni yake yin abin ba da ita ba. Akwai hotunan sa guda biyar da na tura a wayana, nan take na tura masa su ta WhatsApp, na ce masa ni ma yanzu ina da nashi, ko barazana ya ƙara yi mata, ni ma sakin su zan yi, kuma idan ya ƙara kiranta da maganar banza, nan ma zai ga abin da zan yi. Da haka fa muka samu wancan kes ɗin ya mutu, ko kuma in ce ya yi sauƙi zan ce. Na yi wannan rubutu ne saboda ya zama darasi a wajen 'yan mata masu ƙaramin tunani da ake ruɗa da wasu 'yan kalamai a yi wasa da mutuncinsu. Idan kika tsare kanki, ko kallon banza babu wanda zai yi miki, amma idan kika saki jikinki, kowa kallon arha zai riƙa yi miki. Allah ya tsare mu da alaƙa da mugayen mutane. Ridwan Reality.